Mahaifan annabi na da girma, girman da girman mahaifansa, makinsu bai zama mumini ba.
Mahaifan annabi na da girma, girman da girman mahaifansa, makinsu bai zama mumini ba.
Allah ƙara kula da alin nisa'u ka musu dafa in ka shafi. Rabbal hinnu ka ba mu ƙarfi na ruhi don mu faɗa da ƙarfi. Mu ce musu soyayyar mahaifan Rasulallah mu mun yi zurfi. Sun wuce duk kadari, ba zan ce da su Allah a cikin yabo ba.
Makinsu bai zama mumini ba.
Sannan kai yi dubin salatai ga annabi, kai adadin da ka so. Wanda ka bai wa irin mukamin ka tun fil azal a ciki ya taso. Fadima ce bangon halittu, Umar shurafa so mun so. Soyayyar ku ake rabauta ga Allah, ba aikin zato ba.
Makinsu bai zama mumini ba.
Yayi alƙiblar mu, kayan ma'aikin Allah ne da tsira. Su ne makusanta ga Allah a halarar da suka yi shura. Irin su Abul Abbas har Jiyali da su Barhama masu faira. A sada murabbi shak Mudassir wuda duka mun kamar ya shi ba.
Makinsu bai zama mumini ba.
Mahaifan annabi ne mahaifan da Allah bai yi kamar yasu ba. Tun farkon haɗuwar Amina da Abdullahi kuɗan yi duba. An yi abin da aka yi na girma, alamar akwai abin duba. Wasu darajoji ne da Allah ya yi musu, ƙauno ba ta yi zato ba.
Mahaifan annabi na da girma, girman da girman mahaifansa, makinsu bai zama mumini ba.
Shi ne ɗan Abdul Muttalib Banu Hashim a ciki ya taso. Wato Quraishawa ƙabilar mutunci, alkhairi ta kunso. Abbansa ne sarkin garin Maka ko gwamna haka rabi ya so. Su aikin Amatullahi ne, ni ban ga kamar yasu ba.
Makinsu bai zama mumini ba.
Maryam Kadimatin Rasul, zo ki waƙe mahaifan shugabana. Ya darajar su muke bayani, mu bayyana yadda suka yi suna.
Eh, lallai daraja da girman su ya wuce yadda ake zato ma. Mahaifin annabi ya kasance kyakkyawan da ya samu girma. Har wasu mata ne suke jin ina ma zai aure su nema. Dan dangi kuma dan sarauta, waninsa bai daidai da su ba.
Makinsu bai zama mumini ba.
Firdausi ko dai mai yabo zan kira ki da shi ‘yata ta kaina. Da lamarin manyan iyaye muke yi masu kure zatona.
Inda na saba nema ga Allah da su nake fakewa. Sayyidi Abdullahi ne ya yi silar samun rama ga kowa. Nana Aminatu ce ta ɗau wannan al'amarin komai da kowa. Ta zo da annabi duniya, annabin Allah ba rabbana ba.
Tabbas matsayin Nana ya kai. Bara na jawo sha'ira na Aisha ta ambato ki taso. Kirero gwalidin baituka gun mahaifan annabi su muke so.
Aure ne na sarakuna masu mulki ke lamarin da girma. Ita ma 'yar babban gida ce Aminatu masu rabon alfarma. Sarakai ne su ma na yankin Bani Zuhura ba su masu girma. Tana da mutunci har da tsoro ga Allah ba a yi kamar ta san ba.
Mahaifan annabi
A fannin yabo kika tashi kema.
Sunana Safiya Inyas, masoyiyar walidai ni ce, masu isar da suka yi aikin da babu mai yi don isa ce. An tantance wani fitacce, abban annabi ne fitacce. Mansa ta zamto Amina, jikin da ba a yi kamar ya shi ba.
Bikinsu bai zama mumini ba.
Binta ta tsoron ɗinki ke ma zubo mana baitocin yabanki, ki ba mu kaɗan daga darajar gun mahaifan annabi masu sarki.
Ran ɗauran auren iyayen ma'aiki an yi abin bajinta. Allah ya sanya mala'iku sun ka zo su wurin ƙarshen bajinta. An yi walima an ci an sha aka yi hidima ƙarshen bajinta. Iyayen annabi masu girma da daraja ban ga kamar yasu ba.
Bikinsu bai zama mumini ba.
Bara mu kira 'yar unguwa uku Ubaidatu mai hidimar ɗabibi, mai hidima a gurin mahaifan Rasulallahi Maɗalubi.
Sarki na ji yana ta tsarkake sarki har izuwa mahaifa. ‘Yar Wahabi sai da Amina tana killace ummun madafa. Allah ya yi mata ajiyar annabi a cikin ta Abu Latifa. Duk wani kunci ko kwa tsanani na masu ciki ba a bata shi ba. Mahaifan annabi na da girma, girman ɗa girman mahaifansa bakinsu bai zama mumini ba.
Matso kusa ke ma Asma'u ta zangon Daura 'yar uwata, zaki faɗa mana ɗan bayani akan darajar kakar su Binta.
Isa da girma ya kasance gare ta ummun annabina, cikin darajar ta kalikina ya sa an biya usu kai murna.
Sun zo sun yi mata caffa
sa'in da cikin shugabana, dukkaninsu suka yi bisharar zuwansa mai girma da haiba.
Bikinsu bai zama mumini ba.
Yi mata tumfafi ta annabi, kin ji batun da muke na ƙaunar mahaifan annabi shugabannin irin darajarsu a yau mu zantar.
Ai lallai darajar su ta zarce dukkan yanda ake zato ma. Tuno haihuwar Sayyida Amina wurin la'ayina sun ka zo ma. Sun zama fadawa gare ta, Rabbul Arshi ya bata girma. Ya turo Asiya da Maryam da sauran wanda ba zan faɗa ba.
Bikinsu bai zama mumini ba.
Habibatu fi ar'an nisa'un rasulu ki zo zauna gurina. Ke mata zan zuciya ta batu na mahaifan annabina.
Wayyo Allah, walidayin nabi sun zarce duk mukamai. Darajar haifar ɗa na gunsu dabbobi sun yo duk kalamai. An ga bisharori da dama cikin ƙasai har ma da sammai. Dan zuwansa ba shugabana da ba mu wanza a duniya ba.
Bikinsu bai zama mumini ba.
Saratu ɗan bar me kike san kice ne na ga kina ta kyarma. Zaki yaba mana.
Yasriba dan kasuwanci. Yasriba na yankin Madina, birnin da ke korar da kunci. A hanyar dawowa a shanye wa fati kaunu ba ayyashi ba. Makinsu bai zama mumini ba.
Ina ta Rasulu, ina nufin Hauwa mai son annabi, zo ki rera. Bikin soyayyar mahaifa ga annabi mai kyautar da tsira.
Mahaifin annabi ya yi wafati yana matashi rayuwarsa. An yi kiyasin shekaru 25 ne shekarunsa. Ya rasu kafin haihuwar ɗan Aminatu kuma da a gurinsa. Ya gama aikin ne da Allah ya bashi, ba zai rayuwa da su ba.
Yo Allah shugabana. Ina ta ma'aiki sai da Abida, to ga lamarin Nazifi. Hadimar walidan da biyu mai hidima sanyi da zafi.
Shi ya taso ne maraya, ba ummi kuma babu abba. Mahaifin annabi ya yi wafati tun ma annabi bai iso ba. Amma ya zauna da ummin shi duk da zaman ne bai so ba. Ya rayu da dangin mahaifin shi ba a cikin dangin uwa ba. Makinsu bai zama mumini ba.
Sabon tashe zo ki taso, ki zo ki tsaya gefe a gona. Zo ki faɗa mana ɗan bayanin wafatin Sayyida Amina.
Wayyo Allah, na tuno wafatin ta umma da na karanta, ta tafi domin ta yi ziyarar Abdullahi a baga ɗanta. Bainal Makkati wal Madina, abuwa ita je gun mijinta, a can rabana yayi nasa ikon ya karɓi ranta uwa ga babba.
Mahaifan annabi na da girma, girman na girman mahaifansa, makinsu bai zama mumini ba.
Fansar rai muka baki muma mai zamani binta ya ne, na ga kina a cikin tunani, na san ƙaunar ce ta motsa ta sa jasadina ki yayi rauni.
Kun motsa mini inda ke kaikayi a cikin duka zuciyata. Mahaifan annabi su jakadu na Rabbu ne, sun mana gata. Sun haifo fitilar da ta haske dukan duniya, ai sun yi rata. Girman daraja har da kima a duk alam ba kai ya su ba.
Makinsu bai zama mumini ba.
Mai kwalisa sannu baiwa ta Allah mai ƙaunar Habibu, duk hidimar da ake taɗa hakina saka naki cikin ɗabi'u.
Amfanin kadara da naira kusancin ma'aiki na Habibu. Dan sa ake mana sutura, ci da sha, har mi hidimar salubu. Waɗannan dattawan arzikin da sansa ake ƙaunar muhimmu. Duk mai kisai da Amina da Abdullahi ba za ya sha ba.
Makinsu bai zama mumini ba.
Sai mai ya shafi kina ina Hafsat, baki shiru a sabgar da kin ji ma'aiki zaki motsa yabo ga mahaifa nai ki shayar.
Ba ni wuri in koɗa wannan da sunansa Abdullahi ne shi, ko daga jin haka mun ji Allah ya haɗa sunansa ne da nashi. Daga jin wannan sunan kai ka san lallai da danshi, danshin da ko jahannama ce ta rabe shi sai ta jike, ban faɗa da wai ba.
Makinsu bai zama mumini ba.
Umamatu Garba masoyiya ce ta annabi, mun shaida ki muma. Me za ki ce ne kan mahaifan Rasulallahi suna da girma?
Dole a kansa a ce mu ce don ku su ne silar tsayuwar itace. Nana Amina silar aminci zuwanta duniya mun ka dace. Ita.
Da mahaifan annabi ba.
Mahaifan annabi na da girma, girman da girman mahaifansa bakinsu ba su taɓa mumini ba.
Furaira ta burda baki sanya abun nasharar lamarin muradi, da an yi fastin sai ki ɗauka ki yaɗa, babu batun ta'addi.
Salamu alaiki uwar uwaye, gani gare ki ina yabanki. Aya amardiya ya karima, a amince mun nema na ganki. Ƙaunar ki nake yi ya azima, ki yarda da ni dan ɗaɗanki. Ko kuka zan masila ta tsira, alkhairin ku ba zai tike ba.
Bakinsu bai zama mumini ba.
Ina Aminatu ne kalifiya autar nisa'u a ce ta taso ta yau baitin sai da Amina da Abdullahi so muka kunso.
Ni dai ina ƙaunar mahaifan Rasulillahi a zuciyata, domin isa su ne wajen Rabbu, su ne sanadin rayuwata. Jinin jikinsu kaɗai buwayar halitta an gama ba su gata. Amina suna na kalifiya.
Amatullahi ba ayyasu ba.
Bakinsu bai zama mumini ba.
Amina auta hazika ce wajen begensa abin yabona. Me za ki ce a cikin mukaman mahaifan annabi shugabana?
Eh lalle su ne iyayen da Allah san bai su ba. Gida na isa, gida na girma, jinin Hashim Allah ya saba. Gida na sarauta bintu Wabi Amina take Allah ya zaba. Ya subhanaka rabbu jalla, mun gode da ka ba mu babba.
Bakinsu bai zama mumini ba.
Ki tausi ƙauna zo ki nuna ƙauna, kin ji ki yaɗa ƙauna ga wanda ya so ki saman uwa har uba, gatan ki dare da rana.
Da na ji an ce na Amina sai in ji tamkar ma na faɗi. Hajiya Amina amintacciya, amincinta wala yana da faɗi. Wadda ta haifa Aminin lahi, sirri na ta yana da faɗi. Ta zarta dukka maza da mata, kamar ta ni dai ban gani ba.
Mahaifan annabi na da girma, girman da girman mahaifansa bakinsu ba su taɓa mumini ba.
Rahama mutan gwamma ki taso ki ja da masu jan batuna, dan na ce girman mahaifan ma'aiki ya wuce duk zatona.
Wannan maganar gaskiya ne, hakika babu kamar su su dai, dan shi ɗin ainar daban ne, uban kowa kakanmu kuma dai. Shi ya baiwa duniya rahama har ma muka ganta daidai, badan da shi ba za mu zauce a radu kuma kowa da giba.
Bakinsu bai zama mumini ba.
Bunayya mai burin yaban shugaba ce mai ƙaunarsa ce ai, ina kira ta masoyiyar shugaba, tabbas matsayinta ya kai.
Babu kamar su ƙwarai, ku duba iyayen annabi na da girma. Wallahi kamar su ba za a yo ba ina a cikin mabiyansu nema. Sanan da bazar su muke rawa, su silar samun abban karima. Da san ku nake daɗa tanadi na a ranar ma'ashar ku yi duba.
Bakinsu bai zama mumini ba.
Queen Halimatu Mukutar, na ga kina da himma, zo ki rera baitin ƙauna gun mahaifansa annabi mai kyawu na sura.
Wallahi
Kai daga jisan ba kamar su. Makinsu tabbas ɗan wuta ne shi, na faɗa ba wai ba ne ba. Makinsu bai zama mumini ba.
Mai babban suna Amina Sa'ad, ladabi zan gun kiranki, zo ki gaya mana darajar gun mahaifin annabi shugabanki.
Iya sunan Abdallah ma ya ishe ni in je in ja da tarbi. Sunan shi tafkin sirrika ne, yana nufin Allahu Rabbi. Ya raba abdin ne da bawansa don matsayin abban murabbi. Dan mun sa shadda da leshi a ranar su ban ga kuskure ba.
Makinsu bai zama mumini ba.
Khadija ta kurna zan kira ki a yau dan na ga kina ta shauki, da an yi yabon manyan iyaye kina fara'a jazaba da zauki.
Kun ga inda nake zumuɗi a ban dama in waƙe sarki, bare kuma su manyan iyayen mahaifan annabi masu kirki. Kun ga kamar su gaba ɗayan kaulu babu silar samun ma'aiki. Ni na faɗa su ni nake so a ɓoye da fili ban rufe ba.
Makinsu bai zama mumini ba.
Aular ta ma'aiki ki waƙe iyayen annabi mi nishaɗi, dai ana waƙe iyayen ma'aiki na ga kina zumuɗi.
Babu kamar su iya sani na mahaifan annabi ba su tsara. Mai tantama a isar iyayen ma'aiki wallahi yayi asara. Kun ga uwar da ta zarta dukkan iyaye kaka gun ta zara. Salamullah alaiki ummu mai tsarkin da ba ai yake ba.
Mahaifan annabi na da girma, girman na girman mahaifansa makinsu bai zama mumini ba.
Hawwa'u ta Goron Dutse na nan za ta biya mana baitukanta, wanda ta yi shi gurin iyayen iyaye za ta yi da kanta.
Abdallah Amina sirrika ne, girman su ya wuce duk zatona. Su ne cika da rufewar aiki, kaki suka mutu da sharrukanka. Ruhi da jasadi za su ƙone azabar Allah ba iyaka.
Allah tsare mu da zamiyar hallara, ƙarama ce ko kwa babba.
Makinsu bai zama mumini ba.
Mai bata annabi kadima a cikin lamari in har ta ji shi, ba ta zama sanya a layin mahaifan annabi asiraji.
Labai kuma haifai shugabana, ku kuka ɗauki duka girma. Kuna da isa kuma kuna da girma, ku kuka haifi duka girma. Allah wadarai Allah ka tsine wa wanda yake sukansa har ma. Ba sa jin kunyarsa Allah ka sa su jahimu cikin uku ba.
Makinsu bai zama mumini ba.
Halimatu mai rumbun tilawa ana maganar walidan ma'aiki. Taso taso zo ki furta abin da yake ana ki baki.
Ai na ji fa dukka abin da aka ce a kansu iyaye masu tsarki. An faɗi girma har mukamin da Rabbi ya ba su ina ta ɗoki. Lallai 'yan da'iratin nisa'u suna ƙaunar walidan ma'aiki. Mun ba da fansar rai gare su ya Rabbi gare ka muke ta tuba.
Makinsu bai zama mumini ba.
Dan kasiran ya ilahi gare ka muke daɗa ƙara nema. Kai mana ɗauki 'yan nisa'u a duka